بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa
Ta ba mun tsaya ƙarshen hadisi na huɗu cikin wannan littafi, alhadisin rabi ko, wanda yake magana dangane da wajabcin wato ainihin shaƙa ruwa idan mutum ya abin nan ko wanke hannu ko istijmari da sauransu zuwa dai ƙarshe. Yau kuma za mu tashi hadisi na biyar, alhadisul khamis, hadisi na biyar cikin jerin hadisan wannan littafi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل منه. ولمسلم: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنوب. Wannan shine hadisi na biyar. An karɓo daga Abu Huraira, Allah shi kara yadda a gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la yabulanna ahadukum, kada ɗayanku yayi fitsari, fil ma'i da'im, cikin ruwa wanda yake tsaye. Annabi ya fassara shi da cewa allazi la yajri, wanda baya gudu, ruwan da ke tsaye, ruwan tafki, ruwa na kududdufi, ruwan da ke tare a wani rami wanda ba gudana yake ba, ba tafiya yake ba. Annabi ya hana ɗaya daga cikin ku ya ce zai fitsari cikin irin wannan ruwa. Summa yaghtasilu minhu, a wata riwaya summa yaghtasilu fihi. Kowace riwaya ce tabbatacciya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya ce zai yi wanka ciki, ma'ana kada kuma ya yi wanka a cikin ruwa da yake gudana wanda baya tafiya, da yake tsaye wanda baya tafiya. Abu biyu kenan Annabi ya hana. Abu na farko, mutum ya yi fitsari a ruwan da yake tsaye wuri ɗaya wanda baya gudana. Abu na biyu, mutum ya ce zai yi wanka. Wannan wankan wani iri? Sai Annabi ya ƙara bayani cikin hadisin Muslim, la yaghtasil ahadukum fil ma'i da'imi, kada ɗayanku yayi wanka cikin ruwan da yake tsaye, wa huwa junubun, alhalin mutumin na da janaba. Wato kina hadisin yana nuna hani dangane da al'amura guda biyu. Abu na farko shine hani game da me? Game da yin fitsari cikin ruwan da baya gudana. Abu na biyu shine me? Yin wankan janaba a ruwan da yake tsaye wanda baya gudana. To sai mu ɗauki abu na farko, hana mutum ya yi bawali cikin ruwan da yake tsaye wanda baya gudana. Wannan hani wane iri ne? Malamai suka yi maganganu guda biyu. Waɗansu suka ce hani ne na haramci, waɗansu suka ce hani ne na karhanci. Idan mun ɗauki ra'ayin da ke cewa hani ne na karhanci, wato kenan inda mutum zai zo ya yi fitsari cikin ruwan da yake tsaye baya gudana, tabbas ya saba ma Annabi kuma akwai zunubi a kansa. Sai in ya yi istighfari ko waɗansu ayyuka da ke cikin ayyukan da ke kankare zunubi ne, sannan ba za a kama shi da wannan ba. Amma matuƙar ya yi wannan to yana sabo kenan. Wanda suka ce makaruhi ne, idan mutum ya yi ba zunubi a kansa, sai dai bai kyauta ba. To cikin waɗannan ra'ayoyi guda biyu, ra'ayi mafi ƙarfi shine ra'ayin da ke nuna haramci. Tunda ka'ida idan Annabi ya yi hani, akan ɗauki hani ne kan haramci, sai in an samu wata karina da za ta nuna ba haramci ake nufi ba, karhanci. Al-aslu fi nahyi shine at-tahrim, wala yasaru ila al-karahati illa bi dalilin yadullu ala zalik. Ba a cewa ai wannan hani abin da yake nuna wa karhanci, sai fa in muna da wani dalili ko wata karina ta zahiri da ta kautar daga hanin daga haramci zuwa karhanci. Wannan shine sakamakon da za mu samu a ciki. To baya ga haka, to menene hukuncin ruwan da gashi an ce da kar ai bawli a ciki ko? To idan aka riga an yi, meye matsayin wannan ruwa? Yanzu ga ruwa a tsaye a tare wuri guda, damana ta sauka, an yi ruwa, ya zo ya taru katon rami inda baya gudana, wani ya zo ya yi fitsari ciki. Meye matsayin wannan ruwan da aka riga aka yi fitsari a ciki? To wannan ita ce matsala ta biyu Cikin muhimman matsaloli da malamai ke tattaunawa akan su dangane da wannan hadisi. To sai malamai suka yi maganganu kamar haka. Suka ce na farko dai makalli wannan ruwa mu gani, shin yana da yawa ko kaɗan ne? Mu ɗauke shi kan cewa ruwa ne mai yawa. Suka ce idan ruwa ne mai yawa sai wani ya zo ya yi bawali a cikinsa, wannan bawalin baya haifar da kasancewar ruwan ya zama najasa, bai zama najasa ba. Kun fahimta da kyau? Tunda bai zama najasa ba, wani ya zo zai ɗiba ya yi alwala, wani ya zo zai ɗiba ya yi wanka da shi, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta, ko da ko an yi bawali a ciki, tunda bai riga ya zama mai najasa ba. Suka ce idan ko ruwan ya zama kaɗan baya da yawa, sai kuma wani ya zo ya bawali a ciki, kila inda za a tara ruwan gaba ɗaya bai kai drum ɗaya ba, ma'ana ruwa ne na damana ya taru wajen amma bai taru da yawa ba. Ka san akwai inda ruwa ke taruwa ɗan kaɗan baya da yawa, kila bai kai drum ɗaya ba, sai wani ya zo zai wuce gefen hanya sai bawali ciki, wannan ruwa me matsayinsa? Sai waɗansu suka ce matuƙar kaɗan ne ba mai yawa ba, to yin fitsari cikinsa na haifar da ruwan ya zama najasa. Tun da ko ya zama najasa ba zai halatta ba ka yi alwala da shi ko wanka da shi. Wasu suka ce a'a, ko da kaɗan ɗin ne, ba abin da ya kamata mu lura shi ne bawalin da aka yi a ciki ya canja ruwan ta fuskar launi ko ɗanɗano ko shaƙensa ko bai canja shi ba. In ya canja shi ta ɗaya daga cikin hanyoyin nan guda uku, ruwa ya zama najasa. In ko bai canja shi ba, to bai zama najasa ba. Kun fahimta ko? Shi dai mai yawa sun yadda cewa ba najasa ba ne ba dan mutum ya yi bawali ɗaya ciki. A waje ɗaya akwai waɗansu malaman da suka hau kujerar naki suka ce annabi ya hana a yi bawali a ciki. To da zaran an yi bawali cikin ruwan nan, to yin bawalin na gadar da najasar ruwan, ko kaɗan ne ko mai yawa ne ko ma wani iri ne mutum ya bawali ba ruwanmu, ba ma jiran mu ce ya canja launi, ya canja ɗanɗano, ya canja sake, ba dai an yi bawali ciki ba, suka ce ya zama najasa. Waɗannan duk suna cikin maganganu da malamai ke tattaunawa a kai dangane da wannan hadisi. Amma gaskiyar al'amari idan muka lura da sauran dalilai da waɗansu alamomi na shari'a da waɗansu dalilan daban da ba wannan hadisin ba, za mu ishe cewa shi ruwan nan da aka yi bawali a ciki, matuƙar bawalin nan bai canja ɗanɗanansa ba, bai canja shaƙensa ba, bai canja wato ainihin launinsa ba, canjawa mai rinjaye, ruwan yana nan a matsayinsa najasa. In ko ya canja to shikenan ya zama najasa. In bai canja ba yana nan a matsayinsa na mai tsarki kai. In ko ya canja to ya zama mai kenan, ya zama najasa. Daga cikin abin da za mu iya kafa hujja da shi, hadisin bi'ru buda'a, wata rijiya ce, tsohuwar rijiya cikin garin Madina. Wani lokaci idan ana cikin wadatar ruwa, mutane sai su watsar da ita, ba sa amfani da ita, ba sa ɗiban ruwan cikinta, saboda ruwa ya riga ya wadata a gari. To lokacin da aka yi mata aka watsar da ita ba amfani da ita, sai ta zanto wurin jefa shara. Kare ya mutu sai a ɗauka a jefar, akuya ta mutu sai a ɗauka a jefa a wannan rijiyar. Idan mata suka gama jinin al'ada, tsumman da suke amfani da shi wajen jinin al'ada duk sai su jefa cikin wannan rijiyar. To ana nan kuma sai a shiga wahalar ruwa, to ita kuma ruwanta baya kafewa, sai ko mutane su dawo suna bukatuwa zuwa ga mai ruwanta, sai kuma su rinka ɗauka suna alwala da shi, kuma annabi bai hana su ba. Kun fahimta da kyau? Me yasa? Sai suka ce saboda ruwan na da yawa, najasar da aka jefa a ciki kila ta ɗauki lokaci har ta zagonye ta zama ba najasa ba, ko Allah kalli ko da akwai sauranta ba ta yi tasiri mai ƙarfi ta yadda za ta canza ɗanɗanansa ko launinsa ko shaƙensa ba, don haka sai ya zanto ana yin alwala da shi da wanka, annabi bai hana ba sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci wannan magana da kyau? Don haka duk ruwan da aka yi bawali ciki wanda yake tsaye, kafin mutum ya yi bawali za mu ce annabi ya hana kar ka yi. To idan ya yi fa ruwa ya zama najasa, to shine sai in komar da ku zuwa ga maganganun da na yi, wanda malamai suke kawowa cikin maganganun da ake kawowa ƙarƙashin wannan. To sai mu je maganar wanka. Annabi ya ce kar ɗaya daga cikin ku yayi wanka, la yaktasil ahadukum fil ma'i da'imi wa huwa junubun. A hadisin farko, la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi alladhi la yajri thumma yaktasil minhu. A Ta riwaya summa yaktasilu fihi, summa yaktasilu minhu, kare ce zai wanka minhu daga gare shi, ko summa yaktasilu fihi, ko ce zai wanka cikin sa. Idan aka ɗauki riwayan summa yaktasilu minhu, wato abin da wannan ke nufi, mutum ya tsaya a bakin ruwan daga gaba ya rinka ɗebo ruwan yana zubawa a jikinsa, shi annabi ya hana. Idan aka ɗauki ruwayar summa yaktasilu fihi, mutum ya tsalle ya faɗa cikin ruwan ya nutse ciki ya fito, shi annabi ya hana. To kowace riwaya ta inganta, annabi ya hana wannan din kuma ya hana wancan, sallallahu alaihi wa sallam. Wato matuƙar ruwa na tare wuri guda, ba a yadda ba ka je kai wanka, sawa'un wankan nan za ka yi ninkaya ne ka yi tsallaka fada ciki kai kurmuwa, sawa'un wankan nan daga gefe za ka tsaya kana ɗebowa kana watsawa a jikinka, na jikinka na komawa ciki, duk an hana ka. Saboda wannan riwaya guda biyu shine Ibn Hajar ke cewa riwayan minhu tana hana mutum ya ɗebo ruwan ya kamfata hakikatan, kuma tana hana al'inghimasu fihi istinbatan. Yace haka riwayan fihi tana hana mutum ya yi al'inghimas, ya nutse cikin ruwan ta hanyar nasi, kuma tana hana ya ɗeba ya zuba jikinsa daga gefe istinbatan. Da haka kowace ruwaya tana taimaka ƴar uwarta, kuma sun bayar da fa'ida guda biyu. An hana mutum ya wanka a cikin ruwan da yake mai tsaye. Me za ka yi idan kana da bukatan wannan ruwan? Sai ka ɗiba cikin bokiti, sai ka tafi can gefe ta yadda wanda kai na jikinka ba zai koma can ba. Wannan shine koyarwar addinin musulunci. Amma ka je ka shiga ciki an hana ka, ka tsaya daga gefe kana ɗiba yana faɗawa ciki kuma an hana ka. Ka duba tsarin addinin musulunci. Saboda me? Yau da gobe in mutane na bawali cikin wannan ruwa, bawalin zai taru har yayi yawa, kaga sai a hana mutane amfanuwa da ruwa, wanda ruwa arziki ne. Yau da gobe in mutane na wanka a ciki, in aka rasa abin sha, kaga ka zo kaga ga wannan wanka a ciki, zaka ji akwai kazanta, ka ɗebi wannan ruwa ka sha. Shi yasa shari'a dan a taskance ruwa a matsayinsa na arziki ta hana kar a gurɓata shi. Dan Allah ka duba ruwa, wanda a duniya ba abin da ya fi ruwa yawa. In ban da iska da ruwa, me ya fi wani abu? Menene ya fi waɗannan ababen guda biyu yawa a duniya? Iska da ruwa. Saboda dukkan makhluqat suna bukatuwar su, musamman ruwa. Ma min makhluqin illa huwa muhtajun ila al-ma. Duk halitta yana buƙatar ruwa, amma duk da arharsa da yawansa, in ya taru a wuri arziki ne, kaffa kaffa ake da shi, ba a san a lalata shi, ba a san a yi almubazzaranci da shi. To kai tsammanin ka ubangijin da ya haramta almubazzaranci da ruwa zai ƙyale a yi almubazzaranci da dukiya? Zai ƙyale a yi almubazzaranci da zinariya ko azurfa ko tagulla ko dukkan wani ma'adini mai tsada? Ga abu mai arhama an ce kada almubazzaranci da shi. Kuma yin wannan wanka a cikin ruwan da yake tare, mutane na buƙata, dabbobi na buƙata, yau da gobe wannan ya zo yi, wannan ya zo yi, kila wancan in lafiyarsa kalau, wancan ba lafiyarsa kalau ba, kila wannan in jikinsa ba kuraje ko ɗaya, wancan jikinsa da kuraje da kazuwa da kyasfi, jikinsa akwai miki, ya ji rauni, jini na fita. Jinin nan idan ya shiga cikin wannan ruwa, kila yana ɗauke da ƙwayar cuta, wani ya zo ya ɗauka ya sha, ko dabba ta sha, me zai faru? Sai cuta ta yi saurin yaɗuwa a tsakanin jama'a. To don musulunci ya ba da rigakafi, sai ya riga ya datse wannan ƙofar tun asali. Wato kenan ko da addinin mu muka bi, za mu samu rayuwa mai inganci, za mu samu tsafta, za mu samu kiwon lafiya. Amma rashin fahimtar addinin mu da jahiltar sa shi yasa sai ya cutuka su rinka saurin yaɗuwa a tsakanin mu. Saboda hanyoyin da addini ya bi toshe kafar yaduwar su, mun jahilce su, mun bar kofofin a buɗe, ba mu toshe su ba yadda addini ce a toshe su. Ina fatan kun fahimta. To yanzu dai kenan an hana mutum ya yi wanka a cikin ruwan da ke tare wuri guda. Haka annabi ce, kar mutum ya kuskure ya wanka cikin ruwan da ke tare wuri guda. Haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Haka kar mutum ya bawali cikin ruwan da ke tare wuri guda, sai dai ya ɗiba ya je gefe guda ya je ya kayansa. To idan aka riga aka yi wankan fa, yin wanka a cikin wannan ruwa shin yana mayar da ruwan ya zama najasa? Sai waɗansu suka ce idan wankan ba na janaba ba ne ba, ruwan bai zama najasa ba. In wankan na janaba ne, ruwan ya zama najasa. Amma zance mafi inganci, ko wankan janaba ne ko ba na janaba ba ne ba, yin wanka cikin ruwa Baya mayar da ruwan ya zama najasa, sai dai shari'a ta hana ka yi a ciki dan saboda kada waɗansu su zo suna da buƙatar ruwan wajen sha ko shayar da dabbobinsu. Ya an ga kana wanka a ciki, wancin ya wanka a ciki, wancin ya wanka a ciki, to wannan zai haifar da mutane su kyamaci ruwan, kaga ka haramta musu yin amfani da shi saboda kayi wanka ciki. Ko mu ce saboda hikimomin da a yau ɗin nan za su iya bayyana idan mutum na da cutuka a jikinsa. Akwai cuta da take saurin yaɗuwa musamman ta hanyar ruwan sha, musamman ta hanyar dukkan wani ɗanyen abu da mutum zai sha. To wannan idan mutum ya je wanka a wannan ruwan, duk jikinsa da kyasfi, duk jikinsa da kurji, duk jikinsa da kazuwa ko da maruru, ko ya ji ciwo jini na zuba, ya je ya zubar da jininsa a ciki, wanda hanya ce da zai yada cuta tsakanin jama'a, sai musulunci ya toshe ta tun farko. Wannan kaɗan kenan daga cikin ma'anonin da za mu iya fahimta ƙarƙashin wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'im allazi la yajri thumma yaktasil minhu ko fihi. A riwayar Muslim, la yaktasil ahadukum fil ma'i ad-da'im wa huwa junubun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta maka yin wanka cikin ruwan da ke tsaye a halin kana da janaba. Annabi ya hana wannan. Al-hadisu sabi, haka ne ko? As-sadis kenan. Al-hadisu sadis, hadisi na shida. An Abi Hurairah radiyallahu an أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا شرب الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبعا، ولمسلم أولاهن بالتراب. وله في حديث عبد الله بن مغفل أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا ولغ الكلب في الإناء فاغسلوه سبعا وأفروه الثامنة بالتراب. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce: idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum falyagsilhu sab'a. A wata riwaya ya ce ne idza walaga, a yamakon shariba, ya ce idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum, idan kare ya sha ruwa cikin kokon ɗaya daga cikin ku, cikin bokitin ɗaya daga cikin ku. Kamar yadda muka faɗa jiya, al'ina'i shine mazubin ruwa, abin da ake zuba ruwa a ciki, sawa'un na kasko ne wanda aka yi shi da ƙasa, kwariya ce ko masaki ne, bokiti ne, roba ce, al'ina dukkan abin da ake zuba ruwa a ciki don amfani na yau da gobe. To sai kare ya zo ya tsoma baki ciki ya sha, annabi ce falyaksilhu sab'a. Duk wanda kare ya tsoma baki cikin bokitinsa ko cikin kofinsa ko ƙwaryarsa ko daren da yake wanka da shi, falyaksilhu sab'an, ya wanke wannan bokitin har sau bakwai. Wali muslimin, a riwayar Muslim ya ce ulahunna biturab, wankin farko cikin bakwai ɗin nan ya sa kasa. Walahu fi hadisi Abdullah ibn Mughaffal, haka Muslim ya ruwaito cikin hadisin Abdullah ibn Mughaffal anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce: idza walagal kalbu, idan kare ya sanya harshe, domin abin da ake nufi da alwuluk kenan, wato ainihin ya sanya harshensa a cikin ruwa, yadda kare ke yi kenan, sai ya sa harshe ya karkada shi haka, wani lokacin ya sha, wani lokacin bai sha ba, matuƙar ya tsoma harshensa cikin bokitin da akwai ruwa ciki, sawa'un ruwa ne, sawa'un dukkan wani dangin abin sha ne ba ruwa ba, kare ya tsoma harshensa ya karkada, ko ya sha ko bai sha ba, hukuncin da annabi ya ambata cikin wannan hadisi ya tabbata, cewa sai ka wanke wannan bokiti har sau bakwai, kuma wankin farko ka sanya kasa. Baya ga haka, abin nan da kare ya sa harshe a ciki za ka zubar da shi, ba za ka yi amfani da shi ba. Kuna fahimtar wannan da kyau? Mutum zai zubar da shi, ba zai amfani da shi ba. To sai za walaga, wato shine alwalu, sanya harshen sai karkada ciki ko da bai sha ba. Annabi ya ce tagsiluhu sab'an, ku wanke har sau bakwai. Kaga ma'anar fagsiluhu fi al-amr ne, ku wanke shi har sau bakwai. Wa afiruhu saminata bit-turab, wanki na takwas ku sanya masa wato ainihin ƙasa a ciki.
To a nan gurin da ya ce wa afiruhu saminata, wato kenan ya nuna har sau nawa za a wanke kenan? Takwas. Sannan na biyu ya nuna cewa a ina ne zai mu sanya ƙasa, a wankin farko ko a na ƙarshe kenan? A na ƙarshe a wannan riwayar ya nuna na ƙarshe kenan. Hadisin da zuci ne ce ulahunna, amma ne ya ce wa afiruhu saminata biturab, wanki na takwas ko sai ku sanya abin nan. To shine malamai ke cewa waɗannan hadisai ko waɗannan riwayoyi guda biyu, riwaya mai rinjaye al-mahfuz min al-hadith, abin da dai aka haddace daidai shine cewa wanki bakwai za a yi, kuma wanki na farko za a sanya kasa a ciki. Wanki bakwai za a yi, wanki na farko za a sanya kasa a ciki. Kun fahimta da kyau? Da zaran kare ya tsoma harshe a ciki, wannan hukunci ya riga ya zama dole kenan. Abin da karen ya tsoma sai a zubar da shi. To kaga a nan gurin za mu ɗauki matsaloli da dama. Farko dai, yayin da kare ya sanya harshensa, ko ya sha abu ko bai sha ba, cikin dukkan wani abu na ruwa ya sanya harshensa ciki, to wannan ruwan gaba ɗayansa ya zama najasa. Tunda ko ya zama najasa, za mu yi alwala da shi, za mu yi wanka da shi, za mu zubar da wannan ruwa ne gaba ɗayansa. Tunda ko za mu zubar da, kaga ba ya zama najasa kenan. Kenan a nan gurin yayin da kare tsoma harshe cikin bokiti, ba ruwanmu da cewa wannan ruwan launinsa ko ɗanɗanansa ya canja ko bai canja ba, tsoma harshen kaɗai ya gadar da wannan ruwa ya zama najasa. A nan gurin ba a kallon canjawa ta fuskar launi ko ɗanɗano ko shaki. Saboda me? Saboda yawu na bakin kare, yawun da ke fita daga bakinsa ɗin nan najasa ce mughallaza, najasa ce mai ƙarfi wadda ta ɗara sauran najasa, ta fi bawali, ta fi bayan gida tsantsar najasa. Domin da bawali da bayan gida abin da aka ce kawai kawai ka wanke, ko so ɗaya ka wanke ya fita yayi, ba ce so bakwai ba. Amma wannan so bakwai, kuma bakwai ɗin bai wadatar ba sai na farko ka sa kasa. Wannan ya nuna mai kenan? Sahara ce mughallaza, a najasa ce kai mughallaza, najasa ce wadda take girman ta ya kai girma, wanda sa ruwa kawai ba zai wadatar ba har sai ka sa so bakwai. So bakwai ba zai wadatar ba har sai in na farko ka sa kasa. Wajen sanya kasan nan menene kaifiyarsa? Duk yadda kai yayi, in ma dai ka ɗebi ruwa ka sa cikin ƙasa ɗin dan ka kwaba ƙasar, sannan ka ɗiba ka sa cikin bokitin ka dirza ka dirza ka dirza, wannan yayi. In ma kuma ka ɗebi ƙasar ka sa cikin bokiti sannan ka bi ta da ruwa ta yadda za ta ɗan jika, sannan ka dirza ka dirza, duk wanda ka yi yayi. Kai dai ka sanya ƙasa a wankin farko. To shine suke cewa idan na yi amfani da wani sinadari da ba ƙasa ba fa, in yi amfani da wani sinadari, wani chemicals daga cikin ababen da ka iya fitar da datti. Misali in yi amfani da farazon ko dukkan wani abin da za a fitar da datti, ko in samu soso da sabulu in sa, in samu omo in sa, in samu wani abu dai wanda zai iya fitar da datti ba ƙasa ba, ya halatta ko bai halatta ba? Zai zama a madadin ƙasa ko ba zai zama a madadinta ba? Maganganu guda biyu. Waɗansu malamai suna ganin zai wadatar. Ƙasa ɗin nan najasa take gudanarwa, in ka ture, in ka amfani da shi shikenan. So ake dai izaratun najasa din ake buƙata, a gusar da najasar ta kowace irin hanya. Amma Ibn Daqiq al-Eid yake cewa ko alama sai ka sanya ƙasa yadda nassin hadisin annabi ce a sanya ƙasa. Yace idan muka ba da certificate da lasisi na cewa wane ya sa sabulu, wane ya sa farazon, za a wayi gari wata rana ba mai sanya ƙasa, an rusa hadisin annabi da sabulu. Saboda haka lalle na a tsaya kan ƙasa yadda annabi ce a sa ƙasa sallallahu alaihi wa sallam. Suka ce dukkan istinbati idza ada ala an-nass bil ibtal fa huwa mardud. Kullu istinbatin ada ala al-istinbati ada ala an-nass bil ibtal fa huwa mardud. Dukkan wata ma'ana da zaka kalato ta wajen nassi, in wannan ma'anar za ta sa nan yau da gobe yau da gobe har a manta da nassin, to a jefar da wannan ma'anar a riƙe nassin. Kaga ko idan ka ce mutane duk abin mai kusa da shi kai amfani da shi shikenan ba sai kasa ba, me zai faru? Watan wata rana ma sai a zo jikokin jikokin mu ma sun manta da cewa kasa aka ce, saboda ga kayayyakin kusa da datti nan da yawa, farazon ne, wane ne wane ne, sai su yi ta amfani da shi. Kaga nassin hadisin kuma ya sha wahala. To sai a ƙyale waɗancan a riƙe nassin, kasa za a sa.
Kuma daga cikin likitoci musulmi na wannan zamani masu bincike sun gano cewa da fitar da datti da ƙasa ke yi ya fi dukkan wani dangin sinadarin fitar da datti. Duk abin da datti makalkale a jiki, ba abin da ke fitar da shi sama da ka sanya ƙasa da rairayi ka dirza ka dirza, ya fi fitar da shi sama da komai. Sannan kuma suka gano cewa lalle bakin kare ɗin nan yawunsa yana ɗauke da waɗansu ƙwayoyin cuta waɗanda ake saurin ɗauka, sannan bayan haka waɗanda suke saurin yaɗuwa cikin jama'a, sannan bayan haka waɗanda suke alfattaka dandanan suke lalata jikin ɗan adam, wanda kafin a yi magani mutum ya abin nan. Ka kwatanta dukkan wanda kare ci za idan an ƙyale shi zuwa wani lokaci, ai treatment ɗin da yake buƙata kafin ya samu sauƙi yana da wahala sama da kowa, saboda mai lokacin da ya cije ka yawun jikinsa ya haɗu da jininka, ai ka riga ka banu. Dafi ne wanda ya fi kowane irin dafi da ka sani, ko dafin maciji bai kai wannan na bakin kare ba. To kaga hikimar musulunci, wani addini kake da shi wanda ya wannan tanadin? Amma ka duba arna turawa yadda suke, idan mutum ya rasa abin da zai ɗauko kare ya kwana da shi a gidansa, suna cin abinci a kwano ɗaya shi da kare, kaga ya zama dabba bai sani ba. Ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Sai mutum ya tara dukiya mai tarin yawa, idan rasa yadda zai da ita, sai ya je kotu kawai, ya je a fedibik ya ce ko da ya mutu wannan dukiya ta sa baiwa karansa ko a baiwa magensa. Kaga suna da dangantaka tsakanin shi da kare, shi yasa ya bar masa gado. Inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Duk abin da Qur'ani ya faɗa sai ka ga ma'anarsa na bayyana yau da gobe a zahiri, kai ta mamakin yaya aka yi abin ke faruwa. To sai kuma malamai suke tattaunawa wani irin kare ne wannan? Nassin ya shafi kowane kare ko kuma waɗansu karnukan banda wasu? Saboda addinin musulunci ya yi izini mutum ya ɗauki kare ya ajiye don karen ya masa gadi ko don ka yi farauta da karen. Kun fahimci wannan da kyau? To idan ya zanto an baka izinin ɗaukan kare domin farauta ko don ya maka gadi, kamar yadda nassin hadisi ya nuna daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to kaga wannan karen yana gidanka kenan, za a rinka mu'amala ta yau da gobe. Idan aka ce duk lokacin da ya sanya baki cikin bokiti ko wani abu sai an wanke so bakwai, to wannan sai ya zanto akwai ihraj, matsantawa ga shi wannan mai karen. Kullum kenan yana cikin wanke ƙwarya ko bokiti so nawa? So bakwai, ulahunna biturab. Wannan matsantawar kuma shari'a ta riga ta kore ta. Allah ce wa ma ja'ala alaikum fid din min harajin millata abikum Ibrahim yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Da haka sai waɗansu malamai suka ce duba da sauran dalilai da ke nuna cewa musulunci bai zo ba dan ya matsanta, kuma in muka ce kowane ma'abucin kare da aka yi wa izinin ajiye kare gidansa dan farauta irin ta musulunci ko dan gadi, kowane ne dai kare ya sa masa baki cikin bokiti sai ya wanke so bakwai, to akwai matsantawar fa. Wannan matsantawa kuma an ce babu ita a addini. To tunda ko haka ne sai mu yi amfani da wannan, mu ɗauki wannan hadisin amul makhsus, hadisi ne am amma dakhalahu taksis, dakhalahu taksis, duk wanda aka wa izinin ajiye kare gidansa wannan hukunci ban da shi, haka suka ce. Amma a ka'ida wannan ba wani taksisi cikin wannan, wannan ijtihadi ne na malamai. A ka'ida ba wani taksisi. Annabi ya ce idza walazal kalbu fi ina'i ahadikum, ya san kuna da shi a gida kenan, kuma ai ya san ba a ba ku izinin ku ajiye shi a gida ba sai da me? Sai da dalili guda biyu, ko ya maka gadi ko kai farauta. Yayin da ba gadi ba zai maka ba farauta ba, dama ai bai halatta ka ajiye a gida ballantana ya tsoma ma baki. Ba haka ba ne ba? In dai ba gadi zai ma ba, ba farauta zai maka ba, ai bai ma halatta ka ajiye shi a gidanka ba ballantana ma har ya tsoma ma baki cikin bokitinka. A ce ma waɗanda annabi yake magana su ne waɗanda aka yi wa izini su riƙe, dan su ne za su yi mu'amala da shi, su ne har kare zai samu damar ya tsoma musu baki a ciki. In ba haka ba mai haɗa ka da shi? Kuma wannan ke nuna mana ashe kare cikin dabbobi yana cikin kaskantacciyar dabba, yana cikin dabba mai daraja ta ƙasa. Kuma nan gurin zaka gane munin Da malami ke samun kansa a ciki in bai yi aiki da iliminsa ba, in bai kirayi mutane kan gaskiya ba, ta yadda Allah ya misalta shi da kare, ƙarshen ci bai kenan. Fa masaluhu ka masalil kalb in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas zalika masalul qaumi alladhina kazzabu bi ayatina faqasus alqasasa la'allahum yatafakkarun. Dan shi kare saboda kaskancinsa gashi idan ya sa baki ma cikin abu sai an wanke su bakwai, wankin farko a sa kasa. Saboda kaskancinsa kuma annabi ma ya hana cin kuɗinsa, haramun ne ka kama kare ka sayar. Ko kai da aka ce ya halatta ka yi farauta, haramun ne ka saye shi, sai dai an baka shi kyauta shi kenan. In ka tsinto a dajin Allah shi kenan, sa kuɗi saya ya zama haramun. Annabi ya haramta cinikayyarsa. An gane ko? To don haka dai wannan shine amfanin kawo wannan hadisi cikin babu tahara shine a shekare idan ya tsoma baki cikin ruwa, wannan ruwa ya zama najisa, za a zubar da shi. Sawa'un launinsa ya canja, ɗanɗanonsa ya canja ko bai canja ba, ba ruwanmu da canjawa ko rashin ta, tsoma baki kadai ya gadar da wannan ruwa ya zama najisa, sai a zubar da shi. Ba don komai ba saboda yawon bakinsa na ɗauke da ƙwayoyin cuta masu illar gaske. Dan saboda haka dafi ne, sai a yi maza a zubar da shi dan a samu tsafta. Kaga komai namu na musulunci sai ga akwai tsafta a ciki. Sabanin wanda ba musulmi baya rabuwa da irin wannan koyarwa, baya rabauta da irin wannan koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. الحديث السابع عن حمران مولى عثمان بن عفان أنه رأى عثمان دعا بوضوء فأفرغ على يديه من إنائه فغسلهما ثلاث مرات، ثم أدخل يمينه في الوضوء، ثم تمضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاثا، ثم مسح برأسه، ثم غسل كلتا رجليه ثلاثا، ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم توضأ نحو وضوئي هذا، وقال: من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر الله له ما تقدم من ذنبه. حديث نبكي عن حمران، an karɓo daga Humran maula Usman Ibn Affan, wanda ‘yantaccen bawa ne na Usman Ibn Affan. Lafazin maula ana amfani da shi ga yaron gida, ana amfani da shi ga uban gida, ana amfani da shi da ɗan baffanka, kamar ɗan wan mahaifinka ko ɗan kanin mahaifinka, don ana ce masa maula. Maula kuma yana ɗaukar ma'anar mataimaki, annasir kenan. Zalika bi anna Allaha maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Yani Allah ta'ala Nasiru allazina kafaru wal kuffar la nasira lahum. An karɓo daga Humran maula Usman Ibn Affan, wanda bawa ne yantacce shi Humran ɗin ga Usman Ibn Affan. Annahu ra'a Usmana, shi Humran ya ga Usman Ibn Affan da'a bi wudu'in, yayi kira da a kawo masa ruwan alwala. Alwudu da yawa wawun fataha, ruwan alwala. Inda za a yi dhamma a ce alwudu ya zama ita alwalar kanta. Kamar da idan an ce at-tahur, abinda ake tsarki da shi, inda za a yi dhamma a ce at-tuhur ya zama shi tsarkin kansa. Kun gane ko? Haka wannan babin yake. Fa'ul ala wazni fa'ul kenan ya zamanto ismul lil ala. Idan an ce fu'ul ala wazni fu'ul kuma ya zanto masdar, ismul lil hadath kenan. Ka'ida ne a cikin dukan wannan babin haka yake. Usman dan Affan da abi wudu'in ya ce a kawo masa ruwan alwala, alwudu da yawa wawan fita kenan. Da aka kawo masa mai faru? Fa afraga ala yadayhi min ina'i, sai ya karkato butar ruwan ko gwangwanin ruwan ala yadayhi kan hannayensa guda biyu, min ina'ihi daga cikin kokon da yake alwala da. Ma'ana yayin da aka kawo ruwan, ƙofar abin na buɗe, ba za ka sa hannunka ba ciki, Ka ɗebo ruwan, sai dai kai me? Ka karkato shi akan hannayensa guda biyu. Fa ghasalahuma salasa marratin, ya wanke su sau uku. Kun ga kenan wajen alwala ake siffanta mana yadda za a yi. Summa adkhala yaminahu fil wudu'i, bayan ya wanke hannayensa guda biyu sau uku, sai ya shigar da hannunsa na dama fil wudu'i, cikin ruwan alwala din. Summa tamadmada wastanshaka wastansara, sannan sai ya kurkure bakinsa, sannan ya shaki ruwa ya kuma fyace shi. Bai faɗi so nawa ba ne ba, a hadisin gaba za mu ga ko so nawa ne, dan hadisan wani na ƙara wani bayani. Bayan ya shaka ruwa ya kurkure baki, summa ghasala wajhahu, sannan sai ya wanke fuskarsa salatan so uku, wa yadayhi ila almirfaqaini, sai kuma ya wanke hannayensa biyu zuwa mirfaq, gwiwar hannu nan kenan mirfaq, har so uku. Summa masaha bi ra'sihi, sannan ya shafi kansa. Summa ghasala kilt, bai faɗi yadda ya shafi kan ba, wani irin shafa, dukan kai ko wani ɓangare, hadisi na gaba shi ma zai ƙara bayani. Summa ghasala kilta rijlaihi, sannan sai ya wanke kowace ɗaya cikin kafafunsa, ya fara da ta dama sannan hagu, salasan kowace so uku. Summa qala, sannan sai ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ga annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa, tawadda'a, yayi alwala nahwa wudu'i hadha, irin wannan alwalattawa. A wata riwayan cewa ya misla wudu'i haza, daidai da wannan alwalar. Idan an ce nahau, kwatankwacin alwalar, ko da ba ita ba dai kusa da ita, amma idan an ce misal, daidai wa daida da ita, ban kara ba ban rage ba kan abin da yayi. Shi yasa Ibnu Hajar ke cewa nahawu ɗin nan wanda yake ɗaukar ma'anin at-tashabu la yadullu ala al-misliyya, a nan gurin za mu ɗauke shi akan al-misliyya min babu majazihi, majazan lafzi kenan, misliya ce tamaman, irin yadda ya ga annabi yayi haka yi, ba kari ba rage. Wakala, bayan annabi yayi sai ya ce man tawadda'a nahwa wudu'i hadha, wanda yayi alwala irin alwalan nan tawa, thumma salla raka'ataini, sannan ya salla raka'o'i guda biyu, la yuhaddithu fihi ma nafsahu, bai yi zancen zuci ba cikin su, gafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Kalubale kenan, duk wanda yake son wannan ya tashi yayi yanzu, yayi irin wannan alwalar ta annabi, yayi sallah raka'a biyu nafila, kar yayi zancen zuci na duniya, sai dai abin da ya shafi lahira, wuta, aljanna, hisabi, siradi kadai. Karka tuno kasuwa, kar ka tuno fatauci, kar ka tuno Kotono ko Lagos ko Abuja, sai dai kawai ka tuna lahira da me ke faruwa a can gurin. In kai wannan tun daga farkon sallah har ƙarshe baka tuna duniya ba sai lahira, annabi ya ce za a gafarta ma abin da ya wuce na zunubanka. Kalubale kenan. To wannan hadisi abin da yake korowa na da yawa, amma dai mu bi wancan hadisin na gaba sannan sai mu yi magana akan su gaba ɗaya. Kun fahimta da kyau? Dan abin da wannan hadisin ya bari na gaba zai kawo mana. Al hadithu samin an Amr bin Yahya al-Mazini قال شهدت عمرو بن أبي الحسن سأل عبد الله بن زيد عن وضوء النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فدعا بتور من ماء فتوضأ لهم وضوء النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فأكفأ على يديه من التور، غسل يديه ثلاثا، ثم أدخل يده في التور فمضمض واستنشق واستنثر ثلاثا بثلاث غرفات. Kun ji karin da babu a wancan hadisin. Wastansara salasan, a can bai ce su uku ba ne ba, bi salasi ghurfatin, wannan tana da fa'idar ta. Thumma adkhala yadahu fit tawri faghasala wajhahu salasan, thumma adkhala yadayhi faghasalahuma marratayn ila al-mirfaqayn, thumma adkhala yadayhi فمسح بهما رأسه فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة، ثم غسل رجليه. وفي رواية بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه، ثم ردهما حتى رجع إلى المكان الذي بدأ منه. وفي رواية أتانا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأخرجنا له ماء في تور من صفر. متفق عليه. التور شبه الطست. إلى آخر الآية كما أولته الآية وامسحوا برؤوسكم. An Amr bin Yahya, an karɓo wannan hadisi daga wanda ake kira Amr bin Yahya al-Mazini, an abihi, shi kuma ya ji daga babansa Yahya din. Kale ya ce shahidtu Amr bin Abi al-Hasan, na ga Amru ibn Abi al-Hasan sa'ala Abdullah ibn Zaid, ya tambaye Abdullah ibn Zaid, wato mutumin nan da ya mafarki dangane da hadisin da yake koyi da lafuzan kiran sallah. Sa'ala Abdullah ibn Zaid, shi Amr bin Hasan bin Abi al-Hasan ya tambayi Abdullah ibn Zaid an wudu'in Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dangane da alwalar annabi. Yace kai ne sahabi, ko kuka rayu da annabi da tsawo, menene yaya annabi yayi alwala? Ko ya mana magani ya yayi. Abdullah ibn Zaid fada'a bi taurin mimma, sai ya ce a kawo masa koko da ruwa ciki. Taur shine koko na zuba ruwa, ko gwangwani zai ɗauki ma'anar taur. Duk abin da ake zuba ruwa dan alwala ko wanka, taur ya shiga ciki. Taur dai shine al'ina. Fada'a bi taurin min ba, sai ya ce a kawo masa koko da ruwa a ciki. Fatawadda lahum wudu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yi musu alwala irin yadda annabi ke alwala. Yaya ne irin annabi yadda annabi ke alwala? Wato sahabbai da iya magana suke, sai su kawo abu a dunkule, sai su kawo shi filla filla. Yace fatawadda bihim wudu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai musu irin alwalar annabi. Kaga nan ya ba mu ita a dunkule, to sai ya zo zai ba mu labarin filla filla yaya alwalan annabi. Fa akfa ala yadayhi min at-tauri, sai ya karkato da wannan kokon ruwa din kan hannayensa. Fa ghasala yadayhi salatan, sai ya wanke hannayensa sau uku. Bayanin da na man da na ƙyale ba muku da zama nace sai mun zo nan gurin. Yaya ne wanke hannaye sau uku? Idan ka zo ka karkato da gwangwanin ruwan, ka zuba ruwan a hannunka, sai ka wanke hannayen haka gaba ɗaya suna haɗe da juna sau uku. So ɗaya haka, kaga ɗaya kenan. Sai ka sake karkatowa ka zubo ruwan, sai kuma ka sake haɗa su ka cuɗa haka gaba ɗaya, biyu kenan. Ka sake karkatowa ka zuba ka wanke su haka gaba ɗaya suna haɗe, nawa kenan? Uku. Haka ake yi a sunna. Ba wai ka wanke wannan so uku ba ka zo kuma ka wanke wannan so uku ba, haka annabi ba. Kaga tun daga nan za mu fara gyara a alwala kenan. Dai idan kai wannan so uku, kai wannan so uku, nawa kai? Shida. Annabi uku yi, kai ka kara uku. Dan gashi nassin hadisin, ku kalli hadisin gashi a hannunku, kaga kowa zai iya jan biro ƙarƙashin sa ya underline. Fa akfa ala yadayhi min at-tawri fa ghasala yadayhi salatan, ghasala yadayhi ba'dihima ma al-ba'd kenan, sai wanke hannayensa a haɗe da juna salasan su uku. Bai ce fa ghasala yadahu al-yumna salasan al-yusra salasan, ya zama shida kenan. A yadayhi ma ba'd so uku. Kun fahimci wannan? Bayan ya wanke su so uku me zai yanzu bai riga tsoma hannunsa cikin ruwan ba sai da ya wanke hannayensa har so uku. Summa adkhala yadahu fi tawri, sannan sai ya shigar da hannunsa na dama cikin wannan koko. Fa madmada, da ya ɗebo ruwa fa madmada sai ya kurkure bakinsa. Wastan shi ka yi shaka, wastan sara kuma ya fatar salasan so nawa? So uku. Sai ya ce bi salasi gurfatin, da kamfata uku. Yaya ake kenan? Idan ka sa hannun dama ka ɗebo ruwan da shi haka, sai ka gumtsa da bakinka daidai wanda za a kurkure bakinka, ka karkata ka zubar, sauran da ya rage sai ka shaka. Idan ka shaka sai ka fyaci ɗaya kenan, sai ka sake ɗebowa, rabi ka gumtsa ka jefar, rabin kuma ka shaka ka fyaci bi kenan, ka sake haka, ya zama nawa kenan? Uku. Shine sunna. Amma ba wai ka ɗebo ka kurkure bakinka so uku, ka sake ɗebowa ka shaka ka fyatar so uku, ya zama shida kai. Annabi uku yayi. Shine abin da ake kira al-fasl wal wasl. Shin annabi fasala bainahuma ko wasala bainahuma? Hal wasala bainal madmadati wal istinshaq aw fasala bainahuma? Shine Ibn al-Qayyim ke cewa duk wanda ya ruwaito alwala daga annabi, to annabi yayi wasl ne bai yi fasl ba. Duk wanda ya ga alwalar annabi haka suka ruwaito. Sahabban da duk suka ruwaito, sahabbai 10 suka ruwaito hadisin alwala, ba wanda ya ce annabi ya Kurkure baki so uku daban, sannan shaƙa ruwa da fatarwa so uku daban. Kuma shi abin da ake kira da kurkure baki at-tamadmud a larabci, mu rinka bin kalmomin yadda suke a larabci, saboda lokaci ha'intar kalmomin larabci wajen fassara sai ya sa mu kasa fahimtar abu yadda yake. Da yawan mu sukan ɗauka kurkure baki din shine sanya ɗan yatsa ka dirza ka dirza, wannan ba shine kurkure baki ba. Kurkure baki shine ka sanya ruwa a bakinka ka gumsa ɗin nan, ka karkada shi ka karkada shi ka zubar. Amma sanya ɗan ka dirza, wannan sunan shi asiwak. Shi wancan itacen ba shine asiwak din ba, dirzawar shine asiwak. To shi yasa sai asiwak din ana yin shi ko da ababe guda uku. Abu na farko, ka sami itace, wannan itacen kowane iri dai, in ka gurza ka gurza inda ya fitar da datti yayi. Abu na biyu, tsumma in banda itace. Abu na uku, dan yatsan ka koda ba tsumma ba itace. Duk wanda kai da shi sunansa asiwak. Sanya ruwa ka fitar ka jujjuya shi imrar, dan abin da ake nufi da tamarmud shine imrarul ma'i fil fami, imrarul ma'i fil fami, wato gudanar da ruwa a baki ya kai ya kawo, yadda dai mutum ke kurkurewa ya zubar, ko ya sa dan yatsa ko bai sa ba. To a ce kenan shine idan ka ɗebo ruwan da hannun dama kamar yadda muka, sai ka gumtsi rabi da bakinka, sai ya karkada shi ya karkada cikin baki ka zubar. Wannan rabin na idan ka shaka sai ka fyaci ɗaya kenan, sai ka sake ɗebowa rabi ka gumtsa ka jefar, rabin kuma ka shaka ka fyace bi kenan, ka sake haka, ya zama nawa kenan? Uku. Shine sunna. Amma ba wai ka ɗebo ka kurkure bakinka so uku, ka sake ɗebowa ka shaka ka fyatar so uku, ya zama shida kai. Annabi uku yayi. Shine abin da ake kira al-fasl wal wasl. Shin annabi fasala bainahuma ko wasala bainahuma? Hal wasala bainal madmadati wal istinshaq aw fasala bainahuma? Shine Ibn al-Qayyim ke cewa duk wanda ya ruwaito alwala daga annabi, to annabi yayi wasl ne bai yi fasl ba. Duk wanda ya ga alwalar annabi haka suka ruwaito. Sahabban da duk suka ruwaito, sahabbai 10 suka ruwaito hadisin alwala, ba wanda ya ce annabi ya kurkure baki so uku daban, sannan shaka ruwa da fatarwa so uku daban. Kuma shi abin da ake kira da kurkure baki at-tamadmud a larabci, mu rinka bin kalmomin yadda suke a larabci, saboda lokaci ha'intar kalmomin larabci wajen fassara sai ya sa mu kasa fahimtar abu yadda yake. Da yawan mu sukan ɗauka kurkure baki din shine sanya dan yatsa ka dirza ka dirza, wannan ba shine kurkure baki. Wannan kuma saboda ila abin da suke nunawa, wanda suke ɗaukan ila tufidul ghaya, wato kenan da ka zo nan din ya wadatar. Wanda suke nufin ita ghaya din ita ma dakhilatun fi ma wasalat ilaihi, dole kenan har nan gurin, wanda shine maganar Imam Malik, wanda kuma ita ce magana mafi inganci. Mutum zai shigar da gwiwar hannun ne, ba wai da ya zo nan ya tsaya ba, sai ya shigar da gwiwar hannun cikin wanki ta shiga ciki, dama da hagu ko ina. Summa adkhala yadayhi, sannan sai ya shigar da hannayensa, ya shigar da hannayensa biyu, fa masa bihi ma rasahu, ya shafi kansa da wannan hannayen nasa, fa aqbala bihi ma wa adbara, yayi gaba da su yayi baya da su, marratan wahidatan, so ɗaya. Me yake nufi? Wato kenan da ya tashi shafar kai, ruwan da zai shafi kai da shi haka ya sa hannunsa gaba ɗaya cikin kokon da yake alwala da shi ko kasko, da ya jika hannun sai ya fito da hannun, tunda ba ɗaya ruwan zai ba, da ya haka ya jika hannun kawai ya fito da shi, sai ya shafi kansa da shi. To ya ce fa aqbala bihima, sai yayi gaba da su, wa adbara, yayi baya da su, marratan so ɗaya, wato gaban da bayan duk so nawa? So ɗaya. To nan gurin shine suke cewa menene abin da ya fara yi a ciki, tunda ya ce fa aqbala, idan an ce aqbala wato haka yayi kenan, wa adbara kuma yayi haka kenan yayi baya. To shine suke saɓani wanne mutum zai cikin alwala. Nassin hadisi ya nuna gaba aka fara yi, sannan aka yi me, sannan aka yi baya. Yace ko marratan wahidatan, so ɗaya. To wannan shi ma ba za mu fahimce shi ba sai a can ga wata riwaya can a gaba za ta warware mana me yake nufi da shi. Yanzu dai mu ƙyale kan ya shafi kai so ɗaya. Summa ghasala rijlaihi, sannan sai ya wanke kafafunsa. To nan wajen wanke kafafun bai faɗa mana ko so nawa ba. Shi ma a wata ruwa da zai nuna so uku ne ya wanke su, wato wannan so uku, wannan so uku. To wa fi riwayatin, a wata riwayar hadisi, bada'a bi muqaddami ra'sihi hatta zahaba bihima ila qafahu. Ya fara da muqaddami ra'sihi, magabacin kansa daga nan gurin kenan, Daga nan kan goshi daidai inda gashi ke fitowa, haka yayi da hannayen guda biyu. An gane ku? Hatta zahaba bihima, ya tafi da hannayen guda biyu ila qafahu, zuwa ƙeyarsa can kasa kenan haka. Thumma raddahuma, sannan ya dawo da hannayen. Hatta raja'a, har ya dawo da su ila makanin ladhi bada'a minhu, zuwa inda ya fara. Wato wannan tana fassara mana wancan kenan. To amma a can fa aqbala wa adbara me ke nuna wa? Shine suke cewa fa aqbala wa adbara ma'anansa adbara fa aqbala. Sai dai an yi atafi bil wawi, li'anna al ataf bil wawi la yaqtadi at-tartib wa innama yadullu ala mutlaq al jam'i. Wancan hadisin na dazu baya nuna daga nan ya fara daga farko ko daga ƙarshe, ya dai nuna abu guda biyu yayi, yayi gaba yayi baya, amma daga ina ya fara ba mu sani ba. Sai da muka zo wannan riwayar sai ta ce bada'a bi muqaddami ra'si, sai ta zanto ita ce fassara wancan. Kun gane wannan da kyau? Wannan ita ce ke fassara wacce riwayar, ba dan wannan ba da ba za a fahimci waccan ba. Idan wani ce a mun fahimci fa aqbala gaba ya fara yi wa adbar sannan yayi baya, sai mu ce to ai wawun ya ce fa aqbala wa adbara, da summa adbara ya ce da larabcin ka yayi, amma tun da ya ce wa, alwawu tadullu ala mutlaqal jam'i la taqtadi tartib, ba ta nuna wannan aka fara yi sannan wannan, tana nuna da ya an yi abin guda biyu amma ba a fayyace wanda aka fara ba. Sai in mun zo nan riwaya sannan sai mu ga wannan aka fara. Don ga gashi ya fito da abin a zahiri, duk gwarancin mutum zai fahimta. Bada'a bi muqaddami ra'sihi hatta zahaba bihima, hannayen biyu ya tafi da su ila kafahu zuwa can ƙarshen kiyarsa, sun maraddahuma sannan ya dawo da su hatta raja ila al-makan alladhi bada'a minhu. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ya ce atana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan Abdullahi bin Zaid ya ce annabi ya zo mana, fa akhrajna lahu ma'an, sai muka fito masa da ruwa fi taurin, cikin wani mazubi min sufurin wanda aka yi shi da tagulla. Wannan mai ke nuna wa tagulla wani ma'adani ne mai tsada, gashi kuma an kawo wa annabi ruwan alwala a ciki, ya karɓa ya yi alwala. Sai wannan ya nuna halaccin yin amfani da irin wannan mazubin, da bai halatta ba da annabi bai amfani da shi ba. Shi yasa sai ambaci sunan abin da aka yi mazubin da shi, dan yanzu na tagulla abu ne ma'adani da ake haƙowa daga ƙasa mai kima. To hukuncinsa da zinari ɗaya ne? A'a, dan annabi ya hana mu sha daga cikin kokon zinari ko mu ci abinci a cikin faranti ko tangaran na zinariya. Yace domin wannan na kafirai ne a nan gidan duniya, ko kuma shine naku a lahira gobe kiyama. To sai Shafi'i ya fahimci cewa tunda ya hana ci da sha a cikin kokon zinari da na azurfa, ya hana kuma cin abinci a cikin tangaran ɗin zinari ko na azurfa, to wannan ya nuna ba za mu zuba ruwa a cikin ma mu yi alwala ba. Sai mu ɗauki hatta dukkan isti'mal ko ba ci da sha ba shi ma ba za a yi ba kenan. An gane ko? To dan kuma shi wannan sahabi ya nuna mana tagulla ba ta cikin zinari da azurfa, sai ce sai muka fito masa da ruwa cikin gwangwani na tagulla sai alwala da shi. Wannan kuma wata fa'ida ce daban wadda bata shafi aikin alwala ba, ta shafi mazubin da za a zuba ruwan da za a alwala a ciki. Ina fata kun fahimci wannan da kyau. To kaga kenan idan muka tattara wannan gaba ɗaya da wannan hadisin da wancan, sai ya nuna mana ga yadda alwalar annabi sallallahu alaihi wa sallama take a fayyace. To wannan shafar kai da aka yi maganar su ɗazu, shafar kai me hukuncin sa? Wajibi cikin alwala, tunda ba taɓa ganin annabi ya alwala ba tare da ya shafi kai ba. Sannan Allah ya yi umarni da shi ya ce famsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku. To sai suka yi saɓani, shin shafar dukkanin kai ne ko an ka shafi wani ɓangare banda wani ɓangare ya wadatar? Waɗansu daga cikin malamai suka ce sai ka shafi kai gaba ɗaya. Wannan shine ra'ayin Imam Malik ibn Anas da Imam Ahmad bin Hanbal. Suka ce kowane ɓangare ka shafa yayi, Shafi'i da Imam da Abu Hanifa kenan da sauran waɗansu malamai. To duk wannan rikicin akan ba da ke cikin faɗin Allah ta'ala famsahu bi ru'usikum, ba ɗin nan bi ru'usikum, ku shafi kawunan ku, ba ɗin nan littaba'id ce ko lil ilsaq? Waɗanda suka ce ba littaba'id ce, ma'ana ku shafi wani ɓangare na kanku kenan ko ba duka ba. A ra'ayinsu su kawai idan ka zo alwala ko da ɗiban ruwan ka taba da hannun dama kawai ka ɗanyi haka da kanka shikenan ya wadatar.
Waɗansu ma suka ce ko da ɗan yatsa uku kai haka ka tsoma kai haka shikenan ya wadatar. Waɗansu suka ce kai mafi karanci ka taɓa gashi uku a kanka ya wadatar. To amma magana mafi inganci shine sai ka shafi kai gaba ɗayansa. Don baɗin da ke cikin wannan nassin aya lil ilsaq wamsahu bi ru'usikum, ma'ana ku shafi dukkanin kawunan ku. Sai aka ce me ake nufi da kai? Suka ce inda duk gashi ke fitowa. Duk inda al'adance gashi ke fitowa a wajen, ko da yanzu babu shi saboda sanko, ko saboda mutum na da mai kero aka, ko saboda mutum na da tabo aka, ko yana da kora aka, ba gashi wajen, amma a al'adance gashi na fitowa, to sai ka shafi wajen. Tunda ba gashin ake so ka taba ba kan, dan haka ko da kai aski kenan zaka yi mai shafar kai. Sabanin wanda suke ganin gashi ake taba, in ba gashi ba za ka taba ba kenan. An fahimta ko? Da sauran waɗansu maganganu masu yawa wanda ba wannan ba lokacin su ba ne ba. Zance mafi inganci dole ka shafi dukan kai. To amma malaman da suka ce wani ɓangare ake shafa na kai ba dukan kai ba, menene hanzarin su ko hujjar su? Suka ce akwai hadisi ingantacce wanda ke nuna Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai shafi kai gaba ɗaya ba, masaha alal imamati wan nasiya, ya shafi imama wato rawanin kansa, wan nasiya da kuma nasiya. Nasiya shine gashin da ke nan kan goshi, zanko kenan, ya shafe shi. To da shafar kai ne gaba ɗaya kuwa da sai Annabi ya cire rawanin ya shafi kai ko kuma a abin nan da sauransu, amma tun da ya shafi nasiya wani ɓangare na gashi kuma ya shafi sauran akan rawani, ya nuna shafar kai gaba ɗaya ba dole ba ne ba. Wannan shine hujjar su. Amma su Imam Malik ibn Anas kuma suna da hanzari, su sun ce shafar kai dole ne. To amma shafar kai ɗin hukuncin sa na canjawa idan kai da rawani. Idan kanka da rawani kuma ya kasance ɗaurin rawanin da kai ya ɗaure dukkan inda gashi yake jikin kai, ya rufe nasiya, ya rufe ko ina, kayi katon rawani wanda ya rufe ko ina. To idan ka zo shari'a ba ta tilasta maka tuɓe rawani dan ka shafi kai. Yadda aka halatta maka shafa akan huffi ko safa kamar yadda muka yi maganar sa jiya, to ya halatta kuma yanzu sai kai shafa akan mai rawani, ba sai ka cire kanka ba. Amma idan ba rawani ba ne a kanka, kan ba komai ko kuma da hula, kaga hula zaka iya cirewa ka shafa kanka babu wani wahala. Nan ya zama tilas ka cire hula ka shafi kanka, ko ka shafi kanka yayin da babu hula a ciki, wannan ya zama dole. Amma inda rawani shari'a ta maka rangwame, ka iya shafa akan me? Akan rawani. Idan ko mutum ɗaurin rawanin da ya bai rufe kansa gaba ɗaya ba, ya rufe nan wajen bayansa amma daga nan goshinsa gashi ya fito, to a lokacin nan sai ya zanto abin da yake wajibi a kan ka shafar gashin da ya fito tare da rawanin. Dole ka shafi gashin da rawanin, annasiya wal imama, da dole sai kai shafa a kansu. Ashe kenan a nan gurin sai mu ce alaƙar shafar kai cikin alwala, nau'ikan shafar kai nau'i ne iri uku. Nau'i na farko, shafar kai dole gaba ɗayansa, kamar yadda muka faɗi siffarsa, ka fara daga nan dama da hannunka guda biyu, hannunka na dama daga nan gefen dama, na hagu daga nan gurin, ka haɗe yatsunsa daga nan sama. Wato ainihin kuma babban ɗan yatsanka na dama yana kan kunnen dama, wannan na kan kunnen nan gurin. Ka fara ka tafi har ka je baya, sannan ka dawo da shi. Wannan shine wajibi a kanka yayin da ba hula a kanka ko kuma akwai hula, ba dai rawani ne da kai ba. In ko kai rawani, ya halatta kai shafa akan rawani. In ɗaurin rawanin da kai ya bayyanar da wani gashi na nasiya na zankonka, to ya zama dole kenan wato ka shafi rawanin tare da wannan zankon. Ya zama shafa kala nawa kenan? Kala uku. Wannan dukkan sun tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai zanto shafa alal imama wa alal nasiya rukusa ne, shafa alal imamati wahdaha rukusa ne, shafa akan kai gaba ɗayansa wajibi ne yayin da babu rawani akai. Kun fahimci wannan da kyau? Kowanne kuma dai gaba da baya haka zaka yi shi, zaka fara yin baya sannan ka dawo da shi gaba, ba da bi muqaddami rasihi sannan ya dawo da kan hannayensa zuwa su gaba da. To wannan shafar kai dole ne saboda Allah ya yi umarni da shi. Sannan kuma da kurkure baki da shakar ruwa da tacewa shi ma dole ne saboda manzon Allah ya yi umarni da shi cikin hadisi, kuma a cikin duk alwalansa haka ki. Kuma tun jiya kamar yadda muka faɗa, hanci ɗin nan da baki suna shiga cikin mai fuska, wanda wanke fuska dole ne da nassin Qur'ani, faksilu wujuhakum, ku wanke fuskar ku. Larabawa suka ce kuma abin da ake kira da alwajahu a larabci, dukkan kamus din duniya na larabci ka duba abin da ake kira alwajahu shine ma tuwajihu min al-insan, abin.
Abinda da ka kalli mutum za ka ga shine yake fuskantar ka da shi a kansa. Duk abin da kuke haɗa fuska da shi shine me? Alwajahu. To kaga ko ai baki na ciki, tunda ba daga nan gefe yake ba. Kaga shi yasa kunne ba wajahu ba ne ba. Dan saboda me? Lokacin da kake kallon mutum haka, kunnen ba kallon ka yake bai, can yake kallo. Kunnen dama na kallon dama, dan hagu yana kallon hagu. Amma kaga da hanci da baki kuma duk kallon ka suke. To su ne ake kira alwajahu a larabci, abin da yake fuskantar mai kallo lokacin da ya fuskanci shi. Kun fahimci wannan da kyau? Sannan kuma wannan uku uku da ke cikin wannan hadisi, cewa ka wanke hannaye so uku, ka wanke kafa so uku, wanke menene so uku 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 ɗin nan da aka yi bayani, wannan shine kamalan alwala. In ka wanke so ɗai ɗai yayi, in ka wanke so biyu biyu yayi. Wato so ɗai ɗai ja'izi ne, so biyu biyu ja'izi ne, uku uku ja'izi shi ma haka ja'izi ne, shine dai ƙarshen kamala. In ka ƙara na huɗu kuma ya zama bid'a, ba za ka ƙara na huɗu ba. An gane ko? Shi yasa sai Bukhari yayi babi akan su duka, ya ce babun alwudu'u marratan marratan, da ya gaba babun alwudu'u marratayn marratayn, da ya gaba babun alwudu'u salatan salatan. Haka Imam al-Bukhari yayi babuka guda uku a jere da juna cikin kitabul wudu'i a sahih al-Bukhari. Dan yanzu duka guda biyu, guda ɗaya, biyu, uku nan duk wanda kai cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam daidai ne. Shafar kunne, kunne yana cikin kai. Jazakallahu khairan, tambaya ce mai muhimmanci. Ba mu ce wannan hadisin ba ce ba yi maganar kunne ba, saboda me? Saboda akwai hadisi da yake cewa al-udhunani min ar-ra's, al-udhunani min ar-ra's, kunnuwa suna cikin kai, kunnuwa suna cikin kai. Da aya ta ce famsahu bi ru'usikum, ku shafi mai kanku, har da mai ciki kenan, har kunne take ne. Dan annabi ya fassara mana wannan ru'us din, ya ce kunne na cikin ra'as din da aka ce a shafa. Sai malamai suka ce ƙarƙashin nan za mu ɗauki fa'ida guda biyu. Fa'ida ta farko, ashe yadda shafar kai yake wajibi, shafar kunne ma cikin alwala ne wajibi. Sannan kuma ruwan da ka amfani da shi wajen shafar kai kuma da shi ne za ka yi me? Za ka shafi kunne, ba sai ka taɓa wani ba. Tajdidul ma'i lahum ɗin nan ba da asali a sunna. Dan annabi ya ce al-udhunani min ar-ra's. To kaga a nan guri idan muka bi sunnar annabi sai mu ga farallan alwala na farko wanke fuska na ciki. Da farko dai niyya, na biyu wanke fuska, ba haka ba ne ba? Aha, wanke hannaye zuwa gwiwar hannu, ba haka ba ne ba? Shafar kai, shafar idan muka ce shafar kai kunne ya shiga ciki, ba sai mun maimaita shi ba. Da an ce kai ka fahimta cikin kwakwalwarka cewa kunne ya shiga ciki, tunda annabi ya ce al-uzunani min ar-ra'si, hadisi ne kuma kusan mutawatir ko wani abu makamancin haka. To shikenan al-uzunani min ar-ra'si, a kaga kunne ya shiga ciki. Sannan sai me kuma? Kurkure baki da shaƙar ruwa, duk su ma menene? Yanzu mun samu guda nawa? A'a, niyya, wanke fuska, wanke hannaye zuwa gwiwar hannu, shafar kai dan warwarewa, shafar kunne, amma mun ɗauka ɗaya ne sun zama huɗu. Wanke kafafu har zuwa ina? Aha, idan sawu. To sai me kuma? Kurkure baki, ba shi da ba kenan? To shaƙa ruwa da fyacewa, wannan duk abu ɗaya ne, mu ɗauke shi nawa kenan? Bakwai kenan. To shi kenan a almuwalat, jeranta wanda mu muke ɗaukan shi a matsayin sunna. Menene jerantawa? Lalle sai ka yi niyya sannan ka wanke hannu, lalle sai ka wanke hannu sannan ka kurkure baki, sai ka kurkure baki sannan ka wanke mai fuska, sai ka wanke fuska ne sannan ka yi mai. Wannan tartibi kenan kai nake son ce tartib. Tartibi ɗin nan cewa wannan ake fara yi sannan wannan sannan wannan, me matsayin sa? Shi ma wajibi ne cikin alwala. Kaga shi kuma a ahlari muna sa shi a cikin sunna ne kenan, dan tartibul fara'id shi kuma sunna ne, amma wajibi ne, dole ne, saboda nassin Qur'ani haka ya kawo su. Ko ba taɓa samun annabi ya ƙetare ɗaya kafin ɗaya ba, haka yake yin su a jere cikin dukkan aikinsa. Abinda annabi ya dimanta kuma ya zama wajibi kenan. Abinda annabi ya dimance shi yau da gobe ya zama wajibi kenan. Sai dole in an samu wata karina da ta fitar da shi daga wajibi. Da haka wannan tartibin shi ma dole ne.
Kun fahimta da kyau? Idan ka ce ba dole ba ne ba, ma'ana kana nufin yanzu kawai sai mutum ya zo alwala, kafin ya yi komai sai ya wanke kafafunsa, sannan ya koma ya wanke hannu, sannan sai zo kuma ya wanke a hannaye zuwa gowar hannu, sannan ya koma ya kurkure baki, alwalarsa ta yi. Wanda suka ce sunna ne, kaga alwalarsa ta yi. Amma tun da wajibi ne a yadda muka fahimta koyarwar annabi, kaga duk wanda ya wannan shi ma ya san bai alwala da ba. To amma alfauru da addalk da muke sa shi cikin wajibi, alfauru shine yin alwala a lokaci guda cikin sauri ɗaya, ba tare ba wai ana nufin mutum yayi gudu ba, ko su malikiya ba suna nufin alfauru kai maza ka fara, kai maza kai maza ka kare, ba haka ake nufi ba. Ana nufin kana gama wannan gaba ka shiga waccan ba tare da jinkiri ba, kana gamawa ka shiga wannan, kana gamawa ka shiga wannan, har ka kare gaba ɗaya, shi ake nufi. To wannan meye matsayinsa, wajibi ko ba wajibi ba? An taɓa samu waɗansu daga cikin sahabbai suna cikin alwala sai ruwa ya ƙare musu, sai ya tafi neman ruwa, da ya je samu ruwan a inda yake sai ya ci gaba daga inda ya bari ɗazu, ya faro ta daga farko ba. Akwai asarun na sahaba da suke nuna haka. Da sun ɗauki faur ɗin nan a matsayin tilas, ya fara alwala ya zo wajen wanke fuska sai ruwa ya ƙare, daga nan inda kake sai ka tashi ka je ka nemo ruwa, idan ka dawo me za ka yi kenan? Sai ka faro daga farko, tunda alfauru wajibi ne ko farilla ne. Fauru kuma shine yin alwala gaba ɗaya a cikin gudanarwa ɗaya. To amma tun da ya ci gaba daga yanda ya tsaya, ya nuna alfauru a wurinsa ba menene ba, ba wajibi ba ne ba kenan. Addalku kuma suna cewa wajibi ne, suka ce domin musamman ghasl dole sai akwai dalka a ciki sannan ya zama alghaslu. Zuba ruwa kadai ba tare da gurzawa baya zama wajibi, amma baya zama alghaslu kai. Amma a zance mafi inganci zuba ruwa kadai ko da baka cuɗa ba shi kuma ka riga ka biya bashi, ka riga ka biya abin da ake binka. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Yace at-tauru shibhu at-tast, abin da ake nufi da at-tauru wato wani abu ne da ya kama da at-tast. At-tast shine mazubin ruwa, shi ma kaman kasko. Sukan ce at-tast suna nufin kasko, an gane ko? Kama awwalatul aya, kamar yadda aya ta fassara. Al-hadithu at-tasi, hadisi na tara, an Aisha radiyallahu anhuma, to mun kusa tsayawa kenan. An Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yu'jibuhu at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli. An karɓo hadisi daga Aisha, Allah shi kare da gare ta, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsara da mun ce Allah tabbata gare shi ya kasance yu'jibuhu tayammunu, farawa da dama na burge shi, fi tana'ulihi wajen sanya takalminsa, wa tarajjulihi ko taje gashin kansa, wa tuhurihi ko tsarkinsa. Abinda take nufi da tsarki, alwala ko wanka. Annabi na son ya fara da ɓangaren dama sama daga ɓangaren hagu, sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sha'anihi kullihi, haka cikin dukkanin sha'aninsa sallallahu alaihi wasallam. Wato sunna ce yanzu ka fita daga masallaci zaka sa takalmi, ka fara sa kafar dama sannan ta hagu in zaka sanya takalminka. Haka idan annabi zai taje gashin kansa ko zai taje gashin gemunsa, yakan fara daga ɓangaren dama sannan ɓangaren hagu, sallallahu alaihi wasallam. Haka yake cikin wanka, yakan fara da dama sannan hagu cikin tsarki. Sai ya ce wa fi sha'anihi kullihi, haka cikin dukkanin sha'aninsa. To amma a nan gurin malamai na tattaunawa, suka ce cewa cikin dukkanin sha'aninsa wannan shine mafi rinjayen faruwa, amma in ba haka ba akwai ababen da annabi ke fara su da hagu. An fahimta ku? Kamar shiga ban ɗaki, idan annabi zai shiga ban ɗaki yana fara shiga da wace kafa? Da kafar hagu. Wannan shine abin da ya tabbata a sunna. Kaga wannan ya zama khilaful asl kenan, khilafin gabatar da dukkan dama cikin abu. Fitowa daga masallaci, ko da yake ba hadisi ya nassanta ba, a nasi karar haka bai zo daga annabi, ijtihadi ne malamai suka yi cewa dai a fara daga ina? Hagu. Amma in za a shiga masallaci dama, in za a fito fa daga hagu. Suka ce abin da dai muka fahimta shine duk cikin al'amurra na shari'a ko ababen da suka shafi ado ko ababen da suka shafi karamci, to annabi na farawa da dama, amma duk abin da ya shafi gusar da najasa to annabi kuma na yi da hagu ne.
Gusar da najasa, gusar da datti yana yi da me hagu. Amma idan abu ne zai yi wa wani karamci, zai yi kyauta, zai bayar, zai karɓa, zai yi ado, kamar zai sanya tufafinsa, to ɗan wando ne ma ka fara sa kafar dama sannan ta hagu. In ma riga ce, hannun dama ya fara shiga sannan na hagu. Dan wannan shi ne abin da ya fi dacewa kai. Haka in wani abu ne zaka raba wa mutane, nan ga wani a dama, nan ga wani a hagu, fara ba na dama sannan na hagu. Hannu zaka bayar a gaisa mutane guda biyu, ga ɗaya a gaban ka a daman ka, ɗaya a hagun ɗinka, fara ba na dama sannan na hagu. Wannan shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daidai da ruwa aka kawo Annabi ya sha, nan gefensa dama ga samari su Abdullahi dan Abbas, waye waye da sauransu, nan gefensa na hagu ga dattijai su Abubakar. Annabi ya sha ya rage, kuma ya san sahabbai na bukatan sauran ruwansa saboda tabarruki da abin da Annabi ya rage. Kun gane ko? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli dama ya ga matasa ne, ya kalli hagu ya ga dattijai ne. Sai yake cewa to yaya matasa, ku yafe haƙƙin kuma na in baiwa dattijai daga hagu su fara sha kafin ba su. Abdullahi da Abbas ce ni kan ba zan yafe ba, wannan abin mai albarka lalle sai ni na fara sha kafin wani, tun da na haƙƙi na ciki. Sai Annabi ya fara bashi sallallahu alaihi wasallam. Wato majalisin Annabi idan mutum na shiga cikin su zai ta ɗaukan darasi mai tarin yawa. Rayuwa akan sunna ba abin da ya fi ta daɗi, cikin kwanciyar hankali. Kaga da dattijai suna da nauyinsa da Annabi yake kallo. To amma duk da haka tun da dama ake farawa sai ya nemi izinin su kafin ya wancan, wanda da sun ba da izini da an yi. Su kuma inda wani abu ne na duniya ba tabarruki ake nema ba, da sun fifita dattijai din. Amma tun da tabarruki ne sai suka fifita kansu kafin su fifita wani. Shine daga nan gurin malaman usul, malaman qawaid al-fiqhiyya suka ɗauki ka'idar cewa la isara fi ta'at. La ba Allah ce ba wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To wannan isar din ka fifita dan uwanka akan kanka, wannan shi sahabbai suka gada mutanen Madina, su fifita ƴan uwansu sama da su. Kana jin yunwa an baka abinci, sai ga dan uwanka da jin yunwa, sai ka fifita gari shi ya fara ci sama da kai. Da wannan suka yi fice. Allah madaukakin sarki ya rubuta tarihinsu cikin Qur'ani ya zama abin karantawa ila yawmul qiyama. To wannan fifita dan uwanka da zaka yi, shin cikin kowane abu ne? Sai malamai suka ce ba cikin kowane abu ba. In abu na duniya ne sai ka fifita shi sama da kanka, in abu na neman lada ne ka fifita kanka sama da shi. Ina fata an fahimta. An zo sahun gaba za a shiga, ga ka ga wani dattijo zai shiga sahun gaba. To a nan gurin ba cewa a bismillah, ana a bismillah, a bismillah, ba wani nan kawai ka shige. Magana. Saboda menene a wannan sahun gaban? Falala ce sama da na biyu, to dan me zaka fifita wani da wannan falala sama da kai? Amma an kawo ruwa, kana jin kishirwa, wani na jin kishirwa, bismillah suka ce a fara da wani da bismillah. An kawo abinci ana jin yunwa, kai ma kana jin yunwa, dan uwanka na ji, ka fifita shi akan ka, wannan kana da lada mai yawa. Amma a cikin babin da'a ba la isara fi ta'at, ku riƙe wannan matsayin ka'ida. Duk babin da'a babu isari a ciki. An fahimta ko? Kowa zai ƙoƙarin ya riga yi ne kawai, wani ba zai yarda ba wani ya riga shi. Kowa yana rigingeniya ne. Sai da Annabi ce da kun san abin da ke cikin sahun gaba da kiran sallah, da sai da ayi kuri'a, ba za ku yarda ba kullum mutum ɗaya na sahun gaba. An gane wannan da kyau? Da haka dai wannan hadisi abin da yake nunawa kasancewar Annabi na fifita dama cikin dukkanin al'amuransa, wannan cikin al'amuran da suka shafi karamci ko suka shafi halayya na gari. Amma cikin duk abin da ya shafi ba karamci ba, kamar gusar da najisa ko na makamancin wannan, Annabi na yi da hagu sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya kansa dan shine a ƙarshen wannan babi, dan na ga in za mu tashi gobe sabon babi ne, sai ku yi haƙuri mu karanta shi dan gobe sabon babi ne ko. Wannan hadisi na ƙarshe an Nu'aym al-Mujmir an Abi Hurairah radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال، حديث نقوم كده: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا مهجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. وفي لفظ آخر: رأيت أبا هريرة يتوضأ فغسل وجهه ويديه حتى كاد يبلغ المنكبين، ثم غسل رجليه حتى رفع إلى الساقين، ثم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم Inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalin min athar alwudu' faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al. Wa fi lafdhin li Muslim: سمعت خليلي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء. Wannan hadisi an karɓo daga Nu'aym al-Mujmir, ɗaya daga cikin tabi'ai. An sa masa suna al-Mujmir saboda ɗabi'ansa kullum ya samu ɗan kuɗinsa zai je kasuwa ya sayo turaren wuta ya zo ya kunna a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan mutane su ji kanshi, dan mutane su ji kanshi ya samu lada. Sai aka ce masa Nu'aym al-Mujmir, wanda wato mai kunna mutane turaren wuta masallaci kenan. Ashe shi ma yana da falala, gashi ya zo cikin hadisi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga annabi tsira da mutum Allah su tabbata gare shi, annahu qal, annabi ya ce: inna ummati, lalle al'ummata, yud'auna yawmal qiyama, za a kiraye su ranar tashin kiyama kira na karamci don girmama su, gurran muhajjalina, a halin kasancewar su gurran, suna masu kyallin fuska, hasken fuska, muhajjalina, suna masu kyallin hannaye da kafafuwa, min asaril wudu, saboda alamomin alwala da ke tattare da su. A cikin alwala ba kana wanke fuska ba, ba kana wanke hannu da kafa ba, wannan wurare da kake wankewa za su tashi suna haske ranar tashin kiyama. Annabi ce da wannan za a gane al'ummata, za a kiraye su, ana kiran su kai waya ka gansu, sai ka gansu to haka suke. To wannan al'umma da annabi ke magana a kanta, al'ummar annabi iri biyu ce: akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba. Ummatul da'awa, al'ummar da aka turo annabi cikin su cewa ya kiraye su, da wanda suka ansa da wanda ba su ansa ba dai, waɗannan ana kiransu al'ummar annabi. A rayuwar mu ta yau, da mu musulmi da waɗanda suke arna, irin su Bill Clinton, irin su abin nan Netanyahu, irin su Boris Yeltsin, ga sunan kaji Boris, ai ba za a abin kirki ba, da sauran ire-iren su, dukkan waɗannan ta fuskar da'awa an turo annabi kiraye su, amma sun ansa. To waɗanda suka ansa kaɗai ake kiransu ummatul ijaba. Waɗanda ba su kira ba su ansa ba, su sun shiga cikin ummatul da'awa ne, amma wanda suka ansa ana kiransu ummatul ijaba. To sai annabi ya ce: inna ummati, lalle al'ummata, yud'auna, za a kira su ranar tashin kiyama, gurran muhajjalina, suna masu kyallan fuska da hannaye da kafafuwa. To wannan al'ummar wacce kenan, ummatul da'awa ko ummatul ijaba? Ummatul ijaba kadai. Dan ba dukkan nan ummatul da'awa zai samu wannan ba, sai in mutum na cikin ummatul ijaba. Min asar al-wudu, lafazin gurran jam'i ne na lafazin al-agharru, wanda al-agharru daga lafazin al-ghurratu ne. Al-ghurratu kuma shine bayadun fi wajhil faras, haske da ake gani a goshi, ko fi jabhatil faras, haske da ake gani a goshin doki. Za a ga bakin doki goshinsa da fari wani lokaci, ko jan doki goshinsa da fari. Wannan farin shine gurra din, sunan wannan farin kenan. Al'agharru ma'abucin wannan farin, in ɗaya ne, in jam'i ne sai a ce musu ghurr. Kamar yadda muhajjalina daga at-tahjil ne, at-tahjil kuma shine bayadun fi qawa'imil faras. Za a ga wani lokaci farin doki amma kafafunsa da ratsin launin bakin doki, kafafunsa da launin fari ciki, ko ja kafafunsa da launin mai fari. To wannan shi ake kira at-tahjil. To muhajjalina wato masu kyallin hannaye da kafafu kenan. Za a tashi mutane na al'ummata suna kyallin fuska, suna kyallin hannaye da kafafuwa. Gurran masu kyallin fuska, muhajjalina masu kyalle ko hasken hannaye da kafafuwa. Kun fahimta? Min asar wudu, saboda alamomin alwala. Wannan haka annabi ce: faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Dan haka duk wanda ya sami ikon tsawaita gurra ɗinsa, hasken goshinsa, falyaf'al, to sai ya tsawaita shi. Wa fi lafzin, a wata riwaya ya ce: ra'aitu Aba Hurairah yatawadda. Abu Nu'aym ko Nu'aym al-Mujmir ya ce na ga Abu Hurairah yana alwala, Fa ghassala wajahu wa yadayhi, ya wanke hannayensa da fuskarsa, hatta ka da ya bulgul manki baini, wajen wanke hannaye ma har sai da ya kusan kawo manki kafada. Ga Abu Hurairah kenan yana tai har sai da ya kai wajen manki bayin dinsa. Thumma ghasala rijlaihi, sannan na ga yana wanke kafa hatta rafa ila saqaini, har sai da ya kawo zuwa ƙauri nan wajen wanke kafa kuma. Abu Hurairah kenan. Thumma qala, da yayi haka sai ya ce na ji sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji annabi na cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalin min athar alwudu, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al. Yace wanda ya sami ikon tsawaita gurra dinsa, hasken goshi, wa tahjilahu ko hasken hannu da kafa, falyaf'al, to ya tsawaita din. Wa fi lafzin li Muslim, a wani lafazi na Muslim ya ce sami'tu khalili, na ji badadi na al-khalil wanda ake wa ƙauna ta ƙarshe, wanda ba wanda ya samu irinta. Da haka sahabbai na ƙaunar annabi sama da kowa a duniya. Naji khalilina yana cewa, ya kulu na cewa tablughul hilyatu min al-mu'min, ado zai isar wa mummuni ranar tashin kiyama, haisu ya bulugul wudu, inda alwala take isuwa. Haka zai yi ado da wannan wuri, wato duk inda ya wanke wanke cikin alwala zai tashi yana kyalli kenan. To wannan hadisi jumlarsa ta farko annabi ya faɗe ta, amma jumlarsa ta ƙarshe ko ijtihadin Abu Hurairah ne. Kun gane da kyau? Wato kenan faɗin cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyama ghurran muhajjalina min athar alwudu, tabbas annabi ya faɗi wannan. Amma ƙarshen hadisin faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, ko faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al, wannan shine ake kira mudraj. Mudraj a cikin ilmin hadisi al-idraj. Me idraj? Sahabi ya kawo hadisi sai ya ƙara wani lafazinsa a ciki ba tare da ya bambance shi da maganar annabi din ba. Idan mutum ya karanta hadisin sai ya ɗauka daga farkon hadisin har ƙarshe duk maganar annabi ne. Wanda a zahiri inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min asar alwudu, nan shine ƙarshen maganar annabi. Amma abin da ya biyo baya fa man istata'a minkum an yutila ghurratahu zuwa ƙarshe, wannan maganar Abu Hurairah ce. Inda wannan magana ta tabbata daga annabi, sai ya zanto abin da Abu Hurairah yayi na kawo nan gurin rabin kori wajen wankin kafa, na wato ainihin wankewa har cikin ya sa dantse wajen wanke hannu, sai ya zanto yayi so yake hasken ya yi tsawo ranar tashin kiyama. Amma ijtihadin sa ne ba nassin annabi ba ne. Kun gane wannan hadisi ne mudraj, abin da ke nuna ijtihadin sa ne ba nassin annabi ba ne ba. Hadisai goma suka sahabbai goma suka rawaito hadisin, cikin su gaba ɗaya ba wanda ya ƙara wannan kalmar sai Abu Huraira. Sai aka fahimci da wannan taran da mutum ɗaya wa ake tsammanin zai kuskure, wa ake tsammanin zai daidai? Mutum ɗaya ne za a fi tsammanin kuskure, taran suna kan daidai tunda suka tsaya a can iyakacin hadisin kenan. Sannan wanda suka rawaito daga Abu Huraira gaba ɗayan su akwai mutane ma'abuta adadi, wane da wane da wane, amma ba wanda ya ƙara wannan kalmar kuma sai Nu'aym al-Mujmir. Sauran ba su ƙara ba, sai nuna wannan kalmar mudraj ce ta hanyar bincike na malaman ilimin hadisi. Dan haka abin da wannan riwaya ke nunawa kenan ba za a aiki da shi ba. Sai malamai suka yi saɓani, waɗanda suka yi aiki da wannan hadisi suna ganin cewa idan mutum ya ƙara kan yadda annabi iyakance ɗin nan bai yi laifi ba, dan falala yake nema. Madogarar su wannan hadisi na Abu Huraira kenan, idan ka zo gwiwar hannu sai ka wuce har ka shigar da dantse har ka zo kusa da kafada, duk baka yi laifi ba su a wurin su. Idan ka zo idan sawu sai ka wuce har ka zo rabin kori ko kusa da gwiwar kafa, duk wannan duk baka yi laifi ba a wurin su saboda wannan hadisi. To amma hadisin kamar yadda muka faɗa ijtihadin Abu Huraira ne, ijtihadin sahabi ne, ya saba abin da annabi ke kai, sai ka tsaya daidai inda annabi ya tsaya kar ka kara. Da haka Imam Malik ya ce kar wanda ya kuskure kara, kar wanda ya kuskure kara, duk wanda ya kara ya ce tilka hududullahi fa fala ta'taduha, kar ku saba wa a nan annabi ya tsaya, inda ana karawa da an kara. Da haka kar wanda ya kuskure kara, wannan ijtihadin Abu Hurairah kenan.
Saboda ƙarancin lokaci wannan hadisin sai mu ƙyale shi a haka. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskuren harshe ko tuntuɓen wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah shi ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. Shi kare da ake wa farauta kare ne wanda sai an malantar da shi. Da Allah ce tu'allimuna hunna mimma allamakumullah fakulu mimma amsakna alaikum. Sai ka ba shi horo na musamman, ka nuna masa idan ya samu dabbar ba ci zai ba. Shi yasa annabi ce idan kare ya kama dabba sai ya fara ci, to ba kai ya kama ba kansa ya kama, da haka haramun ne kai ka ci. Amma idan ya samu dabbar ya shi dama yadda ake mata ai dukan ta yake ko ya kama ta ba tare da ya huda naman jikinta ba. To wannan sai ka zo ka samu dabbar da ranta kaga za ka yanka. In ka samu yadda ya tsalle dira a kanta ko yadda ke ta ko ya ji mata abin nan ya haɗa ta da bango ko wani abu haka ta mutu dan kanta, to shikenan ya halatta ka ci. Ka fahimta? Amma idan ya fara ci kaga ba za ka ci ba. Ci gaba. Ba komai. Ba bai ci ba. Kuma me yasa wannan ko bambance tsakanin wancan da ruwa? Abinda za ku ce mun shine wato to idan Yahuda fa ai gashi Yahuda da bakinsa, ba a jin tsoron ƙwayoyin cutar da kenan su shiga. To mutum na cin naman ne danye ko bayan ya dafa? Kan sai ka dafa ko ka gasa, wanda dafa ɗin nan na kashe ƙwayoyin cuta. In ba haka bayan dan naman da muke saya akan titi ɗin nan da kudaje ke hawa su ne ba ta zuba a ciki, ai ba abin da babu. Amma cikin taimakon Allah tunda ana dafawa sai ka ga ana samun rangwamen al'amura. Kun fahimci nan da kyau? Kar ka tambaye ta wannan ayar, ƙyale ta ce wani lokaci dan ba ta cikin tsarin karatun da muka yi yau, dan kar ka fitar da mu daga inda muke ciki. Duk mai tambaya ku riƙa ya hankali cikin abin da muka yi dan mu ƙara fito da ababen da kila cikin darasi ban fito da su fili ba. Ku yi haƙuri. Wani ya haƙuri mana, nace ya haƙuri, sauƙi hannun. Yawwa. Wani a nan gurin yake cewa an cewa afiruhu tsaminata, kaga tambaya ce mai muhimmanci. Wanki na ƙarshe a sa abin nan. To ai mun yi magana a cikin muka ce ruwayar da ta inganta shine ruwayar da take cewa so bakwai kuma na farko ne za a sa abin nan. Wannan riwayar ta zama shazza, ta saba waccan. Domin daman shuzuz shine mukhalafatu thiqa li thiqat aw al awsaq minhu. Thiqa amintacce ya ruwaito hadisi ya saba waɗanda suka fihi amintuwa saboda adadin su yafi yawa, ko da matsayin su ɗaya, sai a rinjayar da ruwayar su ta zama mahfuz, tashi kuma ta zama shazza kenan. Saboda haka wannan riwaya ta cewa wankin ƙarshe ke sa ƙasa riwaya ce wadda take shazza, wadda take ta farko cewa ulahunna biturab ita ce ta daidai. Mun faɗi wannan ko cikin darasi don ku ƙara fahimta, don wani ya rubuta wannan. Na'am. Shi asuwakin hukuncinsa daban, cewa ka sa yatsa, kurkure bakin shi ma kuma hukuncinsa daban. Shi asuwakin mustahabbi ne, sanya dan yatsa din ko sanya wani itace wannan mustahabbi ne, amma ka sa ruwa ka fitar wannan ya zama wajibi.
To malam, wata tambaya, mutum ya shaka hannun shaƙa ruwa da shi za ka face?
Kun fahimta? Idan ka shaka da hannu da ɗan za ka face. Waɗansu suna nuna kowanne kai da shi yayi.
Hannun hagu kenan. Na'am.
Yayi yanzu shi ne abin da wannan ya tambaya. Na'am. Dole ne mutum kafin ya rola sai ya niyya mana. Inna mal amalu bin niyyat shine hadisin jiya da muka karanta. Shi yasa ba ma maimai ne, amma ba da haka bayan mun faɗa tun jiya cewa kowace irin ibada. To shine dalili. Ba ma maimai ne. Ya haƙuri. Niyyar arwala kuma za ka yi ta ne daga lokacin da za ka fara arwala ɗin. Kuma niyya ɗaya ake yi, ya haƙuri. Niyya ɗaya ake yi. Za ka yi niyya kafin ka fara arwala ɗaya kenan. Kuma niyya ɗaya ake yi, kaga abu biyu. Me yasa na ce haka? Saboda akwai waɗanda suke ganin niyya biyu ake yi. Na farko za ka yi niyya ta sunnoni a wurinsu, wanke hannu, kurkure baki, shakar ruwa duk sunna ne. Da haka lokacin nan za ka yi niyyar fara sunnoni ne. Idan ka zo wanke fuska sai ka yi niyyar shiga farillai kuma. Wannan baya da asali daga annabi.
Asalin zance shine zaka yi niyyar alwala gaba ɗayanta, abin da ke cikinta na sunnoni da farillai da zaka kulla niyyar zaka yi alwala. Yaushe? Lokacin da zaka fara. Sannan kuma duk inda niyya take ana yin ta ne a zuci, ba a furta ta da baka. Faɗin niyya da baka bid'a ne, ba da asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Niyya mahallu halqalb, ko da a cikin Umdatul Bayan fi ma'rifati furudul ayan sharhin Ahlari abin da suka ce kenan, furta niyya da baka bid'a ne. Saboda haka ana yin niyya ne da zuci. Da haka da ka zo Ubangiji ya san zuciyarka mai kana fata. Sannan wani abu da ya kamata mu cike da shi, alwala zikiri guda biyu gare ta, zikirin farawa da kuma zikirin ƙarshe. Me zikirin farawa? Lokacin da zaka fara alwala dole kai bismillah. Wannan mun manta da shi da wajen kirgen farillai. Bismillah farilla ce cikin alwala, saboda akwai hadisin la wudu liman lam yadhkur ismallah alai, babu alwala ga dukkan wanda bai bismillah ba. Da zama manta shi lokacin da muke lissafa farillai. Lalle wajibi ne mutum ya bismillah. Bismillah nan ba wai zai ce Bismillahir rahmanir rahim zuwa ƙarshe ba, bismillah shikenan. Hadisai sun tabbata kan wannan. Wannan shi kaɗai ne zikirin da ake. Daga nan sai na ƙarshe, idan mutum ya ƙare alwala ɗin gaba ɗaya zai ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Zai tsaya daidai nan. Kalmar wa ja'alni min ibadika salihin da'ifi ne, wannan hadisin bai tabbata ba. Daidai nan kawai zaka tsaya. Lalle ka fara da ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin wa khalas yantahi huna. Qara wa ja'alni min al-mutatahhirin da'if ghair thabit. Da haka a nan daidai nan mutum zai tsaya. An fahimci wannan da kyau? Banda wannan bismillah da wannan da ake da ƙarshe, babu wani zikiri da ake cikin alwala. Ka sauke hannunka da yansa. Dukkan abin da mutane ke karantawa cikin alwala wanda ba wannan ba, ba daga annabi ya tabbata ba. Da akwai wanda wanke fuska akwai karatunta, wanke hannun dama akwai karatunsa, wanke hannun hagu akwai karatunsa. Dukkan wannan bid'a ce, ba ta da asali cikin addini. Wannan abin guda biyu su kaɗai ne karatun da ake. Kuma kana alwala ya halatta a yi maka sallama assalamu alaikum ka ansa. Kana alwala ya halatta ka yi magana, dan ka yi magana ba ka yi laifi ba, alwala ka tana nan. Da ko wanda yanzu sun fara alwala ba sa magana, ko sallama aka yi yana wani karatu, wannan karatun da kake baya da asali. Ansa sallama wajibi ne, wa zahu yitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ba wanda ya haramta yin ana alwala cewa ba za a yi magana ba. Sallah ce ba a yi magana, amma alwala za ka iya magana a cikin ta. Daga kai da ake a daga dan yatsa duk baya da asali, duk bid'o'i ne, ma anzalallahu biha min sultan. Kun fahimci nan da kyau? Shi yasa nace muku abu biyu. Abu na farko shine me? Bismillah da ake a farkon alwala. Abu na ƙarshe shine wancan Allahumma ij'alni zuwa na ashhadu an la ilaha illa Allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min at-tatahhirin. Shine annabi ce duk wanda ya alwala da Allah ce kuma ya karasa ya karanta wannan zikirin na bayan alwalan, za a buɗe masa ɗaya daga cikin, za a buɗe masa kofan aljanna guda takwas, zaɓo da ga dama shiga. Sallallahu alaihi wasallam. A cikin surutu sai ku hana ni karasawa. Na'am, ci gaba. Wanda ka ajiye shi, dan me ba za ka shiga da shi gida ba? Wai ce kar ka shiga da shi gida?
To hadisin nan na Bukhari da ya kawo wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shiga gidan da ke da abu kare ba.
To me ya cin karan shi da wannan? Bai saka da wannan ba, wancan am ne, wannan khas. Kai tsammanin ka tun da kare na farauta ne annabi ya ce kana shiga da shi gida? Annabi ce kar wanda ya riki kare sai dai na farauta ko na gadi. Wannan ya zo me kenan? To gaskiya ya zo istisna. Wancan hukunci na umum yana nan, ba za a shiga gida da kare ba inda wata manufa ne ba guda biyan nan ba. Kenan kar ka ce wai na farautar shi ma ba za a shiga gida da shi ba, sai a ajiye shi a waje a yi masa rumfarsa. Wa ya ce maka? Ba wanda ya ce maka haka. Hadisin kar a shiga gida, cewa kar a ajiye kare a gida, duk wanda ya ajiye kare a gida a kowace rana ladansa yana raguwa, yana nan ya shafi kowa da kowa. Sai annabi ya ware wannan mutane guda biyu, wanda garin zai masa gadi da wanda zai farauta, su ban da su. Saboda haka duk wanda ya ajiye kare dan ya more ya riƙa kallon kare fa, kaga kullun zai rage masa lada, ko mala'ikun rahama ba za su kiwo yana tigi. Ba dai gadi muka ce ba? To kare baya gadin, ci aka gadin gida kawai banda na dabbobi? Duk zai shiga ciki.
Na mazi najasa ne, don haka idan mutum ya alwala mazi ya fito, na farko alwalar ta kare, sannan kuma inda maziyin ya taba dole sai ya wanke shi.